Cutar da kai, babi na 48. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Can cikin gida kuwa, Dadi ya fito daga turakarsa ya shiga ɗakin Momi da ke tsaye tana ƙoƙarin gama shiri don ta je ta same ta. Ya shigo da sallama ta cikin miro ta kalle shi ta yi murmushi, ranka shi daɗe, sannu da zuwa, ka gaji da jira na ko? Na gaji har na yi wanka, yi maganar yana kallon Momi, baya gajiya da kallonta, ita kuma ba ta gajiya da gyara kanta kullum.
Bari na je falo na jira ki, har ya juya zai fita daga ɗakin sai kuma ya tsaya. Ina Kisna take? Ba kuna tare da ita ba? I, muna tare da ita, na bata nama ta kawo miki. Momi ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga Kisna ta shigo ɗakin. Tana tsalle, yawa ga ta nan ma, ina naman da nace ki kawo wa mamanki? Kisna ta yi shiru tana kallon Daɗi tamkar wacce ta yi wa sarki ƙarya, har sai da ya sake magana sannan ta ce, na kai mun cinye da baba mai gadi. What? Kun cinye da baba mai gadi? Shi aka ce ki kaiwa? Momi ta yi maganar tana kwashewa da dariya. Ya salam, wannan wace irin fitinanniyar yarinya ce? Shi na ce ki kaiwa da kika kama hanya kika kai masa, shi ma saboda rashin tunani, rashin sanin ciwon kai ya zo na kuka cinye wannan naman mai uban yawa. Wannan yarinyar, wannan yarinyar ba kya jin magana wallahi. Yanzu uwar marayu wani hukunci zaki mata? Momi ta sake kwashewa da wata dariya sannan ta ce, me kuma zan mata Daɗi? Ba za ki mata dukan tsiya ba yau da kanka bayan baka son ana dukan yara? Bana so, amma yau wannan mamar ta cancanci duka. Momi ta kasa cewa komai sai dariya take. Shi ko Daɗi abin da ya fi masa ciwo ai kunci wanda ya siyo wa tare da rashin kirki da mugunta irin nata ta salwantar da na sauran hannu ya kai ya kamo kunnenta. Iyo hanyar waje da ita yana cewa, sai na cire wannan kunnen rashin jin maganar ya murɗe. Aiko take ta sa masa kuka tana fusge kunnenta tare da cewa, Allah ya isa. Dadi ya tsira mata ido yana kallon ta cike da mamakin cin abin da ta ce. Momi da ke biye da su a baya ta ce, ai idan dai Kisna ce kaɗan kaji. Na rasa yadda zan yi da yarinyar nan, gashi idan ta yi abu san ba za ka ce ita ce ta yi ba. Kalli yadda take kuka, za ka ɗauka idanuwanta ake kwakulewa. Suna cikin magana Samir da Muradi suka shigo. Muradi ya kamo Kisna jikinsa yana tambayar waye da ki Hajiya kayi. Kisna ta fusge daga jikinsa tana ci gaba da kukanta. Momi ta ce, Allah isa ta yi wa Daɗi. What? Suka haɗa baki gurin faɗan haka shi da Samar. Aiko ba tare da ɓata lokaci ba Samar ya samo igiyar caji ya shiga lafta mata kafafuwanta. Wani ƙarar ta sake saki tana musu susa gurin, sannan ya ce, maza ki wuce kan kujera ki zauna. Babu musu ta haye ta zauna akan kujera tana kuka. Yi min shiru ko na ƙara miki, na sake jin kin yi wa wani Allah isa zaki ga abin da zan miki. Take ta kama bakinta tana shashshekar kuka tana kallon inda yayi shashin wayar caji a kafarta. Duk suka samu guri suka zauna suka ci gaba da tattaunawa akan matsalar Kisna. Jifa jifa take kallon kafarta tana kallon Samar. A kallon shashin bulalar kike, ba kya son duka amma kin iya rashin ji. Da yammacin ranar wata Juma'a Afra ta lallaba ta shiga ɗakin Momi ta sato sarƙar zinarin Momi wanda akalla kuɗinsa zai yi ₦900,000. Kisna ce zaune a gabanta yayin da Afra ta kamo hannunta ta damƙa mata ƙaramin akwatin sarƙar a tafin hannunta cike da ƙauna. Cikin tausasa murya Kisna ta ce, me zan yi da shi anti? So nake ki saka a jakar kayan Aliyu, amma kar ki bari kowa ya ganki, ki lallaba ki saka masa. So nake a kama shi dumu-dumu da laifin sata kafin mu san yadda za mu kore shi daga gidan nan. Ko ba kya son ya bar gidan nan? Ina so mana anti, shi da yake takura min sai na je Islamiyya gashi yana sa mutane punishment akan dole na tsane shi sosai, bana son shi. Yawwa baby na, kin ga idan ya tafi kin huta, zaki sakata ki wala ko? Kisna ta gyaɗa mata kai alamun i. Assalamu alaikum. Sallamar yayi da masu ta kara da falon. Me kuke tattauna a haka kun wani haɗa kanku guri ɗaya? Afra ta yi saurin ɓoye sarka a hannunta ta ce, wa alaikas salam. Barka da dawowa, hirar ce kawai muke yi. Kisna ta miƙe tsaye, ni ma so nake na tafi, zan je na shirya zuwa Islamiyya. Oke, bari to na raka ki. A'a, ba sai kin raka ni ba, Kisna ta faɗa a matuƙar tsoraci. Sai an jima. Sai an jima. Dan awotanta yaya da masu ya fahimci abin da suke kullawa. Afra bata ɗaga hankalinta ba kan dole sai ta biyo ta ba, saboda ganin hankalin mijinta yana kansa. Ta dawo kusa da shi cikin sakin fuska. Ranar yau akwai zafi ko? Ta faɗa tana amsar jakar hannunsa. Haka ne, a ɗan kwanakin nan ranar yayi zafi sosai, mutane na shan wahala. Sannu. Ta amshi jakarsa ta ijiye, ta tsiyaya ruwa a glass cup ta mika masa. Ka sha ka ji sanyi. Ya amsa ya sha tare da ajiye cup. Ya kamo ta ya zaunar da ita akan cinyarsa. Idan rana ta yi sanyi mu dan fita mu shakata. Me zai hana mu samu yanayi mai daɗi ba irin wannan lokacin ba, don lokacin zafi ya fi fita yawon shaƙatawa babu daɗi. Ni zan shiga na yi aiki na. Ta miƙe tsan ba tare da ta tsaya jin abin da zai sake cewa ba.
Ya bi ta da ido kawai saboda ya lura har lokacin bata tashi ba. Sannan ta rasa inda zuciyarta da hankalinta yake kwata-kwata. Abin da ya lura da shi, tana dai zaune da shi ne ba don tana son shi ba. Wayar sai ya ɗauki kara, ya ɗauki wayar. "Hello," aka ce masa a can ɓangaren. "Okay, na gane, shi kenan, gane nan zuwa." Tashi ya shiga ciki yayi wanka, ya fito cikin wasu ƙananan kaya. "Zan ɗan fita amma ba daɗewa zan yi ba, akwai magana mai muhimmanci da nake son mu yi, sai dai yanzu ba zan samu damar yi ba, sai na dawo zuwa anjima." Ya fita ya bar ta tsaye cikin jimamin maganarsa. Magana kuma? Wace irin magana ce zai yi da ni har da cewa tana da muhimmanci? Ta yi shiru tana tunani. Kai tsaye ya Badamasi fat ɗin Momi ya shiga, dan da safe yana sauri bai shiga sun gaisa ba. "Ina kuma za ka daga dawowar ka san?" Momi ta faɗa tana dubansa. Momi ta faɗa tana dubansa. "Akwai aikin da zan je na yi ne yanzu, amma ba daɗewa zan yi ba, zan je na dawo." "To shikenan, Allah ya ba da sa'a, amin," ya faɗa sannan ya fita. "Kai Muradi, ina Samar ne? Ni ma ban gan shi ba Momi." "To ina ya ji haka? Tun safe da ya fita ban sake ganin sa ba. Me yasa zai dinga fita ba tare da ya sanar da ni ba? Kaga bambancin ku da shi kenan, ba za a taɓa neman ka a rasa ba, zai dawo ya same ni," in ji cewar Momi. "Ki haƙuri Momi, bari na je na dubo shi yanzu. Jikina yana bani ko ya je neman kuɗin da za mu biya kuɗin kulab ne." "Neman kuɗi kuma yanzu da na ce a haƙura ba za a yi ba sai da kuka takura kan wallahi ni Momi na haƙura, shi ma ina ta fama da shi akan ya haƙura. Bari dai na je na nemo shi." Ya juya cikin sauri zai fita. "Kaga dawo, kar ka wahalar da kanka, zai dawo. Kana ji na ko Muradi? Yau tsawon kwana 2 kenan ina neman akwatin sarƙa ta Dubai ban gani ba, gashi ita nake son na ba wa Hajiya Asabe ta canzo min idan ta je Kano. Kuma ɗazu da safe ta kira ni wai gobe za ta wuce. Kuma kin duba inda kika ijiye?" "Na duba sosai, a tsakiyar kayana na saka ta, sai dai babu inda ban duba ba, amma ban gani ba." "Oke, bari na je na sake duba miki." Ya shiga ɗakin ta, babu inda Muradi bai duba ba, har inda Momi bata ajiye sarkar ba ya duba, amma bai gani ba. Ya gyara mata kayanta kamar yadda ya tarar, ya je ya faɗa mata bai gani ba. Momi ta cika da mamaki, ta yi shiru tana tunani. Babu abin da zuciyarta bata saka mata ba, to yaushe aka fara sata a gidan nan? To waye ma zai ɗaukar mata sarka gida daga ita sai Samir, Madu, Aliyu, sai kuwa Zainab da duka satinta ɗaya ko biyu za a ce. Ko Zainab ce? Kai, guda nawa Zainab take da za ta ɗauki sarƙa kamar wannan? To waye shigo ya ɗaukar mata sarƙa da daddare har Daɗi? Momi sai da ta tambaya ya ce bai gani ba. Har washe gari neman sarƙa ake amma babu ita, babu alamunta, yayin da duk sanda Momi ta yi maganar sarƙa sai gaban Kisina ya faɗi saboda sanin inda sarƙar take. Momi ta kalli Kisina da ke zaune kusa da ita ta ce, "Zo nan mama na." Jiki a sanye ta karaso ta tsaya a matakar tsorace. "Ko kin ɗauki sarƙa ta kin ji wasa da shi?" Kisina ta yi saurin girgiza mata kai. "Ki faɗa min gaskiya." "Allah ban ɗauka ba." Momi ta yi shiru tana nazarin yadda ta nemi sarƙa aka rasa. "Akwai abin da kake buƙata ne?" Yayi da masu da ke zaune yana bin Afra da kallo ya ce, "A'a, yanzu na tambaye ki, zaki iya fita shaƙatawa tare da ni?" Ta yi shiru tana kallon sa tare da kulawa duniyar tunani. Ko da daddare ne hakan zai samu? Nan ma shiru ta yi, ta kasa cewa komai har sai da ya taɓo ta ta yi firgigit. "Ka yi haƙuri, ban ji abin da ka ce ba, ka sake maimaita." "Ban ce komai ba," ya faɗa cikin dakiyar zuciya. Ganin yanayinsa ya canza ta fahimci bai ji daɗin abin da ta yi ba, don haka ta matso ta shige jikinsa. Ta ji zafi sosai. "Anya ko ma ba zazzaɓi kake yi ba amma kake maganar fita gurin shaƙatawa? Kar ki damu da ni, akwai abin da nake son na tambaye ki. Ina da tantamar zamana da ke akan ba kya so na, kawai dai kin aure ni ne don babu yadda zaki, ko ba haka ba?" "Amma me yasa ka tambaya?" "Kawai dai ina son sanin gaskiya ne saboda na san matsayin zuciyata a gurin ki. Zan ci gaba da son ki ne ko kuma zan takaita daga yadda nake? Me zuciyarka take shiryawa a kaina?" Ke zan wannan tambayar tunda na aure ki daidai da rana ɗaya ban ga wata alamar ta soyayya daga gare ki ba. Ko auratayya muke ba kya nuna kina jin daɗi, kuma idan zan yi sati 2 zuwa wata ɗaya ba za ki damu ba bare ki neme ni. Kai yaya da masu, ka daina fadar haka, kowace zuciya da yadda take ɗaukar nata soyayyan kunji ba magana ta dai tana kan hanya, ya faɗi haka yana zare ta jikinsa. Kuma kullum za a kira ni, sai dai yaya da masu har zuwa yanzu ban samu matsayin da za a kira ni da honi ko dalan da sauransu ba. To ka yi haƙuri, insha Allahu zan canza. Allah ya sa, ya faɗa yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa tare da zara agogon hannunsa. Ni dai har ga Allah ina matuƙar son ki kuma bana jin zan daina son ki. Ya sake kamo ta ya haɗe ta da jikinsa ya zagaye hannuwansa duka a ƙugunta. A zuciyarta ta ce, wannan kalmar ce ba za ka taɓa samu ba daga gare ni saboda har ga Allah bana son ka. Da laifi na mallaka maka zuciyata ko furta maka kalmar su alhalin baka cancanta ba. Duk yadda ya so ta furta masa ƙi ta yi, ta shige jikinsa tare da mantar da shi komai a kan batun soyayya.
Cike da dabara Afra ta sanya akwatin sarkar Momi cikin kayan Aliyu. Yau kusan wata 2 kenan Momi na neman akwatin sarkar ta. Ta tattara yaran gidan kaf. Momi ta kalli Samar cikin kai da Madu, ku fito min da sarkata don ba zan saka Muradi da zai cike ba. Momi, ni fa ban ɗauki akwatin sarkar ki ba. Ni ma ban ɗauka ba, Samar da Madu suka faɗa haka. Kisuna na jin haka jikinta ya kama rawa, kenan akwatin sarkata yana da kafa ko shi ya ɗauki kanshi da kanshi? To shikenan, duk inda ma ya shiga zai fito ne. Amma zan so ka faɗa min gaskiya kai Samar, an ce ka biya kuɗin kulub, ina ka samu kuɗi idan ba sarƙa ta ka ɗauka ka siyar ka biya muku ba? Wallahi Momi, ki tambayi Mujahid, wani client ɗina ne ya biya ni, shine na biya mana, amma me zai sa na ɗauki sarƙar ki Momi? Muradi yayi saurin cewa gaskiya ne Momi, wallahi bai ɗaukar miki ba. Kai ma ka min shiru a nan, wato ka fara biye masa ko? Ta karasa maganar tana ƙoƙarin shiga kicin. Afra da ke laɓa tana jin abin da suke faɗa, sai da ta bari sun gama ta yi wuf ta fito ta biyo bayan Momi. Lafiya Momi, ke da haka kike ta faɗa? Wallahi akwatin sarƙata nake nema, ina tunanin Samir ne ya ɗauka ya siyar ya biya musu kuɗin kulub. Anya Momi, Samir ɗin zai yi haka? Ke dai ki duba da kyau ko kuma ki bincika cikin kayansa, idan ma ɗauka ya yi siyar dole za a samu wasu kuɗi a hannunsa, bari ina da ja akan wannan, ba halinsa ba ne. Momi ta ce ya ɗauka ya siyar fa gaskiya Momi, Samar baya da wannan halin. Samar baya sata. Samar na jin ta ya sauke numfashi ya biyo Momi kicin. Haba Momi, wai me yasa kike min haka ne? Wallahi ni ba ɓarawo ba ne. Me zan yi da sarƙan ki? Yayi maganar hawaye na zubo masa. Aliyu ya kamo shi, shi ma hawaye sun cicciko idanuwan shi. Gashi magana yake son yi masa amma bakinsa ya kasa furta komai. Haka dai suka yi ta magana akan batar sarƙar har satin ya wuce ba a gani ba. Ganin hankalin Momi bai kai ta duba ɗakin su bai sa Afra ta sake satar jiki ta ɗauko sarƙar a wata safiyar Asabar. Su Aliyu suna makarantar Islamiyya, ta saka cikin jakar ƙwallonsa. Ta san dole zai ɗauko jakar zuwa da yamma ko kuma washe garin ranar Lahadi. Fatan ta dai idan ya zazzage jakar ya zamo akwai idanun mutane. Aiko da yammacin ranar Aliyu da Samar suka shigo falo, kowannen su hannun riƙe da jaka, yayin da Momi da Dadi da Yaya da Masu da Afra har da ma anti wacce ta zo gidan suna zaune a falon suna hira. Kaga mazajen Momi, Allah Momi, ba ƙaramin fama zaki da yan mata akan wannan dan naki ba, kalle shi fa kullum sai ƙara ke yake da kwarjini. Ranar da ya zo gida na rasa yadda zan yi da yan mata gidanmu ne, kowa tana so, kin san har kanwar Sha'aban Ruki da bata magana tsabar muskilanci sai da ta yi da ta gan shi da alamun son shi take, don koyau sai da ta ce min na gaishe mata da mai kyau. Bata san ba a yi masa gwaninta ba. Ta karasa maganar tana dariya. Aliyu kuwa tunda ta fara magana ya haɗare tamkar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa, don ya tsana ana yi masa zancen yan mata. Ya samu guri offside ɗin Momi ya zauna yana ciro takalminsa, wanda ka'ida ne idan za su fita buga ƙwallo shi a falo yake karasa shirinsa. Mami ta ce gashi shi kuma a duniyarsa babu abin da ya tsani ji kamar zancen yan mata da aure ba. Aiko yin aure dole, kai ni ce ma zan haifa maka matar gaba ɗaya kowa ya huta. Wannan karin kowa ya yi dariya wanda Afra da ta jiranta ya sosu, sai dai Allah Allah ta dinga yin mugun nufin ta ya hau kan Aliyu. Mutuncinsa da darajarsa su wargaje a gaban ahalin da suka fi ƙaunarsa akan komai. Babu uwar da ba za ta so baka auren ɗiyarta ba Muradi, natsuwa, kamewa, kwarjini, ilimi, komai Allah dai ya ba na haihuwar ɗiya mace na baka, daga yanzu ma ka zama sarkina. Kai Anti Umi, wai me yasa kike min haka ne? In ji cewar Muradi. Kai ma me yasa baka son maganar aure? Rabin min da yaro Ummi. Aure kuma insha Allahu zai yi, ba zan mutu ba sai na ga aurensa da 'ya'yansa. Ke kuma ki riƙe yarinyar ki dan ba zai zauna har sai kin haifi mace ta girma sannan yayi aure ba. Suka sake kwashewa da dariya har Daɗi. Afra ta yatsa na fuska, ita dai burin ta ya zazzage jakar tunda kowa yana gurin. Dan Allah Aliyu ka yi sauri, ka san fa mu kadai ake jira. Sorry Samar, duk laifin Anti Ummi ne, ya faɗa yana jin tsaki. Samar ya karaso zai ɗauki jakar Aliyu da niyyar ɗauko masa ɗayar safarsa. Aliyu ya riƙe jakar, karkara mu, zan yi komai da kaina ɗan uwa. Samar ya fusga jakar, dan Allah ka cika sanyin jiki wallahi. Ya zazzage jakar sai ga sarkar Momi a ƙasan tayis sai walƙiya take zubawa. Da yake idanun kowa na kansa ana barkwancin ya sa suka ga sarƙa. Wata irin zabura Afra ta yi ta ce Momi, wannan kamar sarkar da kike nema, mai take a jakar Aliyu? Ta ɗauko sarkar tana nuna wa Momi. Take kan Aliyu ya sara, zuciyarsa ta shiga rawa da shiga tashin hankalin da bai taɓa haɗuwa da shi ba a dalilin ganin sarkar a cikin jakarsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 49. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gaba ɗaya kallo ya koma kan Aliyu da ke zaune cikin tsananin tashin hankali da fargaba, zuciyarsa cike da mamakin abin da ya kawo sarkar Momi cikin jakarsa. Bai gama mamaki bai ji sautin muryar Afra ta karaɗa falon cike da izza da isa. Me sarkar Momi take a cikin jakarka Aliyu? Shiru yayi ya kasa bata amsa tambayar da ta yi masa, sannan ya kasa ɗago kan shi ya kalle ta.
Illa zuciyarsa da gangar jikinsa da suka ɗauki rawa. Momi, Daɗi, Anti Ummi duk sun yi shiru kuna kallon sa, ba za ku yi magana ba? Ku tambaye shi dalilin zuwan sarkar cikin jakarsa mana. Shiru suka yi mata gaba ɗaya, zuciyar kowannensu cike da take da rashin yarda da wannan al'amarin da ya faru. Afra ta sake kallon Aliyu cikin zafin zuciya kamar ita ce mai sarkar. Wai me kake nema a rayuwarka ne, Aliyu? An yi maka komai na jin daɗin rayuwa, an inganta rayuwarka ta kowane ɓangare, an nuna maka gatan da ka rasa, har ana ƙoƙarin fitar da kai karatu wata uwa duniya. Amma komai Aliyu, amma shine zaka buge da sata? Kenan duk satar da ake a cikin gidan nan kai ne kake yi, amma Momi ta cire ka ciki. A hankali ya furta kalmar sata cikin tsananin baƙin ciki, yana duban fuskar Momi wacce ta dawo tamkar hadari tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta ciki. A hankali Aliyu ya soma girgiza mata kai, hawaye yana ciccikowa a cikin ƙwarnin idanuwansa. Jikinsa a sanye ya miƙe ya soma ɗaga zarazaran yatsun kafafuwansa zuwa inda Momi take zaune tamkar an dasa ta, ƙirjinta wanda bugawa da sauri babu abin da yake. Hankalin Aliyu ya yi mungun tashi da ganin yanayin Momi, don bai taɓa ganin yanayinta ya sauya haka ba. Momi ta kalle shi kai da idanuwanta da suke cike da matsanancin ɓacin rai. Cike da ɓacin ran tuhumar da Afra ta yi masa, yayin da Aliyu yake kallon Momi a matuƙar tsorace. Kallonta yake sosai don tabbatar da abin da ke zuciyarta. Za ta yarda da aikata abin da Afra ke jifansa da shi ko kuwa za ta karyata ta? Cike da sanyin jiki ya ɗaura kanshi akan cinyarta, jikinsa na wani irin rawa, yana ƙoƙarin yin magana ya sake jiyo muryar Afra. Wallahi wannan yaron zai ɓata mana tarbiyyar gida idan ba a ɗauki mummunar mataki akan shi ba. Wannan fasata ne ƙiri-ƙiri, gashi ya sa an zargi Samir alhalin ba shi ya ɗauka ba. Kar ki ce haka Afra, sam haka bai dace ba. Ki bari a tambaye shi a yadda aka yi sarƙa ta kasance a cikin jakarsa, ba wai ki zarge shi da laifin aikata sata ba. In ji cewar Yaya da Masu ya katse mata hanzari yana duban fuskar Momi da Daɗi, gabansa na wani irin faɗuwa. Dan kallon yanayinsu kadai zan fahimtar da mutum irin takaicin da maganar Afra ta jefa zukatansu. Ban gane kar na ce haka ba, kana nufin sharri na yi masa kenan bayan ga zahirin gaskiya kowa ya gani da idanuwansa? Wane ne shi da ba za a faɗi illar abin da ya yi ba? Babu wani dogon bincike ma da za a tsaya yi ko a ce zarginsa ake. Tun daga gaskiya ta bayyana akan idanun kowa, shine ya ɗauki sarkar da ake nema tsawon lokaci ba wani ba. Ta karasa maganar tana kallon Aliyu wanda ya ɗago a lokacin ya zuba mata kyawawan idanuwan shi masu cike da tsantsar bakin ciki da tsanarta a cikin zuciyarsa. Ki daina faɗar son ranki akan ɗan uwana, saboda wannan ba gaskiya ba ne, sharri ne da makirci. Dan uwana ba zai taɓa aikata wannan ƙazamin halin ba, Samir ya faɗa a zuciya kamar zai rufe ta da duka. Me kace? Abinda kunnen ki ya jiyo miki shi na faɗa, ya bata amsa haɗe da maka mata katuwar harara yana jin tsaki. Abin mamaki, wai a kama barawo dumu dumu da kayan da ake nema, amma ana danganta hakan da son rai ko ƙazafi. Wai kai ɗin nan me yake damun ka ne? Kana kallon gaskiya amma kake ƙoƙarin dannewa. Ai tun har kai sai da Momi ta zarge ka akan kai ka ɗauki sarkar nan shine dan bakin munafurci irin na ke da Allah malama ki wa mutane shiru. Wai a ce mutum ba zai iya gane natsatse da wanda ba natsatse ba, ta yaya kike expecting Muradi zai aikata irin wannan halin? Anti Ummi ta faɗa cikin matsanancin fushi tare da miƙewa tsaye ta fuskanci Afra da ke tsaye kirjinta na bugawa da matsanancin ƙarfin hali. Momi da Daɗi kamar har lokacin kasa magana suka yi saboda tsananin mamakin ƙarfin halin Afra. Ko sarƙa ta ce iyakacin abin da za ta yi kenan, bare ba nata ba ne. Allah sarki Muradi, na san ba za ka taɓa aikata haka ba. Na san wannan ma yaudarar ka aka yi aka saka maka sarƙar nan cikin kayan ka don a haɗa ka da ni. Amma har abada hakan ba zai taɓa faruwa ba. Da na ga wannan ranar da za ka ɗauki abin wani, gara mutuwa ta diske ni da wuri. Momi ta faɗa a fili, hawaye na wanke mata fuska. Wannan ba yaudarar sa aka yi ba, halinsa ne fa. Momi, ki ma daina asarar hawayenki akan yaudarar sa aka yi aka sa masa. Yana sane da zaman sarkar, shine ya ɗauke ta. Gashi nan ya yi magana mana idan har ba shi ya ɗauka ba. Enat Afra, kar ki sake danganta dan uwana da kalmar sata. Ya yabi da masi, ka faɗa wa matarka ta daina, ka ja mata kunne, idan ba haka ba wallahi za a yi ruwan bala'i a cikin gidan nan. Ke idan ma ɗaukar sarkar yayi ina ruwanki? In ce sarkar ta Momi ce ba taki ba, me naki na zakalkalewa da tada jijiyar wuya? Bare ma na san Aliyu ba zai ɗauke ta ba. Daɗi ya faɗi haka yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗayan sirrin sa ɓace yake, ita ma Afra ta dai faɗi haka ne, amma yau muke da Aliyu a gidan nan. Ai ko sata aka yi na cire Aliyu cikin sahun masu sata saboda ba zai taɓa aikata haka ba. Dan shi mutum ne mai amana da kamewa, dattijo a cikin yara, don haka karki sake cewa shi ne ya ɗauki sarkar, na fi yarda da saka masa aka yi. Ko dai wani abu daban. Ya ƙarasa maganar yana fuzzar da iska. Sau tari akan ce tsanar mutum shine abu mafi sauƙi da zuciya take saurin iyawa ga wani sashi na muguwar zuciyar wani mutum. Kuma idan mutum ya ce baya son ka, ko ya dawo ya ce yana son ka, ƙarya ne. Tabbas haka ne, dan yau na yarda da haka, kuma duk rintsi na san Afra ba za ki taɓa ƙaunar Aliyu a cikin zuciyarki ba. Kuma babu wanda ya aikata wannan makircin sai
Kai shiru Samir, a bar maganar sarƙa dai ta wace ko? Da suka gyaɗa mata kai, to na bar wa Muradi ita halak malak, yayi duk yadda yake so da ita, idan bai so ya yar, kuma ban yarda ya ɗauki sarƙar ba saboda ɗana ba ɓarawo ba ne. Wani sanyi da farin ciki ne suka ziyarci zuciyar Aliyu a lokaci ɗaya, tamkar wanda aka wa albishir da gidan aljanna. Take ya ji duk duniya ba shi da kamar Momi, sannan ya ji ƙaunarta ta nanku akan wanda yake mata. A hankali ya ɗago kyawawan idanuwan shi waɗanda suka wadatu da gashin ido, ya haɗa idanuwan shi da na Momi cikin sanyayyar muryar sai ya ce, "Momi." Saurin katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Karka ce komai, bare ma ka tsaya kare kanka, saboda ban yarda ka aikata wannan halin ba. Tashi kai ku tafi inda za ku." Take cikin Afra yayi mungun sanyi dan bata so abin ya zo cikin sauƙi haka ba. Bata so sun ki yarda da ya aikata haka ba. Ta so zukatansu su yarda kuma su amince da shi ne ya ɗauka kafin shirinta na biyu ya bayyana, wanda take saka ran dole ya bar gidan ko ya ki ko ya so. Suna cikin wannan halin Kisan ta karasa shigowa falon da gudu tana tsalle, hannunta riƙe da jakar makaranta. Tiris ta yi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, a hankali idanuwan ta ya sauka akan sarka. Ta yi saurin zaro ido waje tana dafa ƙirji, ganin haka yasa Afra kamo ta jikinta da sauri. "Oyoyo baby na, kin dawo? Me yasa kika shigo babu sallama?" Ta yi maganar tana ɗaga ta sama tare da kai bakinta daidai saitin kunnen ta. "Karki sake ki ce ni ce na ɗauki sarƙar nan, idan ba haka ba zan saka miki kyankyaso a wandonki." A ɗan firgice Kisna ta girgiza kai kanta alamun ba za ta faɗa ba, sannan ta soma ƙoƙarin zamowa daga jikin Afra ta ajiye ta. "Je ki yi wa Momi da Daɗi sanne da gida." Kisna ta ƙarasa jikin Daɗi ta rungume shi, sauke ajiyar zuciya tare da mayar da hankalinsa kan Aliyu yana shafa kan Kisna. "Momi, ki yi haƙuri, na ga kamar ranki ya ɓaci, ba son zuciya ba ne, haka zalika ba duk zuciyar kowa bace za ta iya yarda da ba Aliyu ne ya ɗauki sarƙar nan ba, saboda ganin ta cikin jakarsa, wanda ni ma shine dalilin da yasa na tuhume shi. Ko ba waye ya ɗauka yasa aka yi zargin sa, Allah ya saka masa, don wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba," in ji cewar Momi. A fusace Samir ya ce, "Allah dai ya tona masa asiri a bayyanan nasi, Allah ya jarabce shi da aikata sata dumu-dumu ya ji yadda ake ji. Haka kawai ba a son ganin mutum cikin farin ciki, wallahi ba za mu amince da wannan tsarin ba." Samir ya karasa maganar yana hararar Afra. Shiru Afra ta yi tana bin Samir da idanu kafin daga baya ta dubi Aliyu da ya miƙe tsaye ta ce, "Ka yi haƙuri bisa." Hannunsa kawai ya ɗaga mata ya wuce jiki a sanyaye ta bayansa da kallon. Momi ta yunƙura ta miƙe ta bar falon. Anti Ummi ma ta miƙe ta yafa mayafinta ta ɗauki jakarta ta rataya. "Allah ya kyauta," ta faɗa tana nufar ƙofar bata daga falon ba tare da ta yi masa sallama ba. Falon ya rage daga Afra sai yayi da Masi da Daɗi da Kisna. Daɗi yayi gyaran murabus yana duban Afra ya ce, "Gaskiya Afra kin yi wauta da yarinya, ko kuma kai tsaye na ce kin yi hauka. Ta yaya zaki irin wannan zargin ga Aliyu kuma a gaban mahaifiyarsa bayan kin san irin ƙaunar da ke tsakaninsu? Sau tari ina faɗa miki ki daina tsanar Aliyu, ke da shi abu guda ne a gurin uwar marayu, kina keta masa mutunci." Yaya da Masu ya ce, "Ni sai yau na san bata da hankali, sannan bata ɗauke shi matsayin ɗan uwanta ba. Zancen banza kenan," Afra ta faɗa a cikin ranta. "A shekara kai shashasha ne da kake tunanin zan ɗauke shi tamkar ɗan uwana." Kasa zaman falon Afra ta yi ta wuce ɓangaren ta cike da bakin cikin rashin samun nasarar da ta yi. Yanzu ne ta sake jin matsananciyar ƙiyayyar Aliyu a ranta, ba san yadda za ta yi ba. So take ya bar gidan ta kowane hali. Zafi take ji sosai a tsakiyar zuciyarta, tana jin muddin Aliyu ya sake kwana a cikin gidan mutuwa za ta yi. Akan hanyar su Muradi ta zuwa filin ƙwallon maganar sarkar suke da Samar. "Ka share wannan yar iskar yarinyar, sam rayuwarta bata yi ba, na san duk makircin ta ne, ita ce ta shirya komai don kai a tsane ka, abin da bata sani ba kai ɗin ajin farko ne a cikin zukatanmu." Samar yayi magana yana ɗaura hannunsa ɗaya a kafaɗan Ali. "Wallahi ban san me na yi wa Afra ba. Shi yasa fa kaga nake Allah Allah takardun mu su fito mu bar ƙasar gaba ɗaya, dan gaba ban san abin da za ta bullo min da shi ba. Na rasa laifin me na yi wa Afra a duniya da ba ta ƙaunar gani na cikin kwanciyar hankali." Babu abin da kamata, mangon hali ne kawai irin na mahaifiyarta gare ta. Ba sa son ana rabar su har suka karasa filin wasa magana ɗaya suke. Ranar babu wani abin kirki da Muradi ya taɓuka a fili saboda faɗuwar gaba da damuwa. Daren ranar har kusan ɗaya da wani abu Muradi na zaune a ɗaki ya kasa rintsawa. Gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Hannuwansa duka ya ɗaura saman kanshi da ke mungun sara masa kamar zai rabe gida biyu. Tsabar damuwar da zuciyarsa take ciki, gashi dai babu wanda ya amince da shi ɗin ɓarawo ne, amma hankalin shi ya ƙi kwanciya. Zuciyarsa ta kasa samun nutsuwa, burinsa kawai yayi nisa da gidan. Idanuwansa sun yi jajir tamkar garwashin wuta. Hawaye ne kawai ke tsiyayewa daga kyakkyawar idanuwan shi. Shi dai ya san bai taɓa aikata wa Afra wani laifi ba a iya tsawon rayuwarsa a gidan. Ba ta da hujjar tsanarsa bare ta dinga bin sa ba da bita da kulli. Hujjar ta ɗaya ce, mahaifinta ya taimake su akan hanya, amma ya rasa dalilin da yasa ta kasa manta haka, sannan ta kasa yarda da cewar shi ɗin jinin Momi ne.
Samar ya buɗe ido ya gan shi zaune dafe da kanshi, ajiyar zuciya sauke mai ƙarfi, ya matso kusa da shi ya dafa kafaɗansa. Don Allah ka cire damuwar na a cikin zuciyarka. Momi fa da kowa da ke cikin gidan nan babu wanda ya yarda, duk mun san sharri ne ake ƙoƙarin yi maka, kuma kowaye mun bar sa da Allah. Kwanta ka huta, ba zan iya rintsawa ba, bari kawai na yi alwala na yi sallah. Yin kura ya miƙe da ƙyar, har lokacin kanshi bai daina ciwo ba. Ya fito bayan ya yi alwala fuskanci ubangijinsa, tun yana iya ƙirga sallar nafila har ya daina. Daga ƙarshe dai ya raka'a ɗaya ya yi sallama, ya ɗaga hannuwansa sama ya soma yi wa Allah kirari da kyawawan sunayensa. Hawaye na gangaro masa sai gurin ƙarfe 3 na dare bacci ya ɗauke shi. Washe gari da zazzafan zazzaɓi da matsanancin ciwon kai ya tashi, ko saukowa daga katifa bai yi ba. Samir ne ya fahimci halin da yake ciki. Ya sanar wa Momi. A ruɗe ta shigo ɗakin tare da Yaya da Masi, da yake Lahadi ne bai fita aiki ba, kuma lokacin da Samir ɗin ya shigo yana faɗa wa Momi suna tare, yana sake bata haƙuri akan abin da Afra ta yi jiya. Juyawa yi da sauri ya kawo koma ɓangaren sai ya ɗauko kayan aiki ya fito cikin sauri. Hakanan zuciyar Afra ta tsinke, ta ji wani mummunar faɗuwar gaba. Komai ya faru kuma ta yi wa zuciyar ta tambayar kamar ta biyo sa don sanin halin da ake ciki. Sai kuma ta fasa, ta yi zaman ta, ƙirjinta na bugawa. Cikin sauri ya yi da masu ya dawo ya fara bashi taimakon gaggawa. Bayan ya sa shi dole ya ci abinci, ya yi masa allura, ya ce ya kwanta ya huta. Duk suka bar ɗakin banda Momi da ke zaune tana shafa sumar kanshi cike da tausayawa.
Ƙaunar Aliyu ta musamman ce a cikin zuciyar Momi. Ta mamaye zuciyata da komai nata. Cikin tausasa muryar Momi ke masa sannu tana kwantar masa da hankali. Sosai zuciyar Aliyu ta sake yin sanyi, hawayen farin cikin samun kanwar mahaifi ne ke zarya akan kuncinsa. Baya alfahari da mahaifinsa, amma yana alfahari da 'yar uwarsa, tamkar mahaifiyarsa yake jinta. Yanayinta yana yawan tuno masa da mahaifiyarsa, ya kasa manta kamannin mahaifiyarsa da komai nata saboda samun kyakkyawan mazauni da yi a zuciyarsa. Duk motsinsa sai Momi ta yi masa sannu tare da ƙarfafa masa zuciya. Momi, me yasa Afra ta tsane ni? Me na yi mata, Momi? So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.